Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar Daula kashi na 41 na marubuciya Amira Adam. ‘Yan uwa, idan a baya ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Kyauta ba ƙaramin farin ciki ne ya kama ta ba, amma sai ta nuna masa kunyarta a fili, da ƙyar ta iya furta masa kalmar so a fili. Sanin waye ɗan uwansa ya sa bai ɓoye mata komai ba game da tarihin rayuwarsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Yake cewa asalinmu mu mutanen garin Dabir ne da ke cikin yankin zangon Maharba. Mahaifina Goga shi ne sarkin maharban garin Dabir. Kafin mutuwarsa ya gaji sarauta a hannun mahaifinsa Sarki Bauchi. Mahaifiyarmu sunanta Ladi, ita ce 'yar wazirin sarkin wancan lokacin. Farauta gadonmu ce ɓangaren iyaye da kakanni. Mu biyu kaɗai iyayenmu suka haifa, daga ni sai ɗan uwana Alhassan. Yau shekarar mahaifiyata 5 da mutuwa. Yana zuwa daidai nan zancensa idanunsa suka ciko da ƙwalla, sai da ya share hawayensa ya ci gaba da cewa wayar gari aka yi da samun gawarta, an yi mata yankan rago. Wannan mutuwar ba ƙaramin kaɗa mahaifinmu ta yi ba, duk iya binciken da za a yi don a gano makashin ba tun lokacin da mahaifiyarmu ta rasu mahaifinmu ya rasa wadatacciyar lafiyar jiki. Shekara guda a tsakanin shi, shi ma ya faɗi ya mutu. Bayan mutuwarsa ne aka fara ƙoƙarin naɗa ɗan uwana, sai dai da yake a lokacin ba shi da aure sai aka buƙaci da ya fito da matar aure. Kwatsam sai ji na an ɗaura masa aure da yarinyar da muke soyayya da ita mai suna Asabe. Asabe ba ta shekara a ɗakinsa ba ta rasa ranta wajen haihuwa. In taƙaice miki, aƙalla sai da Alhassan ya auri mata huɗu, kuma dukkaninsu 'yan matana ne a baya. Daga ƙarshe na fidda rai da soyayya, kwatsam ƙaunarki ta zabaro zuciyata. Usaini bai dakata ba sai da ya ba wa sarauniya labarin irin zaman doya da manjar da suka yi da ɗan uwansa. Launin fuskarta bai sauya, ɓacin rai ƙarara ya bayyana ba. Sunkuyar da kai ƙasa ya yi cikin karyewar zuciya ya ce, "Iya gaskiya ta na gaya miki, amma ban yi tsammanin abin zai ɓata miki rai ba." Idanun sarauniya shakundum ya ciko da ƙwalla ta ce, "Me yasa ɗan uwanka ya fiye son kansa da yawa?" Kai tsaye ya ba ta amsa, saboda kowa da irin hali da ɗabi'arsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta sake jefa masa tambaya, "Me yasa ka gaya mini yawan 'yan matanka?" Wannan karon ma kai tsaye ya amsa mata, saboda ba na son matar da zan aura na ɓoye mata ainihin rayuwata. Na ƙi jinin maƙaryaci da cin amana, don haka na sanar da ke. Waɗannan kalamai na Usaini ya sake daɗa mata son shi da ginin ƙaunarsa a zuciyarta. Sun jima suna tattaunawa cikin so da ƙauna, sannan Usaini ya mata sallama. Ta haɗo masa guzuri mai yawa suka rabu suna kewar junansu. Bayan tafiyar Usaini, saboda farin ciki haka sarauniya ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda jin daɗi. Da ƙyar baccin dare awon gaba da ita. Cikin baccin da ya ɗauke ta mai daɗi ne ta yi mafarki da mahaifinta Sarki Musa. Cikin mafarkin ta ga shigowarsa fadarta bayan tafiyar Usaini. Kusa da ita ya zauna ya wurga mata tambaya, "Waye wanda ya zo wajenki yanzu?" Ba ta kalli wajensa ba ta ce, "Mijin da zan aura ne." A fusace ya fusgo ta ta kusa faɗuwa sannan ya ce, "Tun wuri ki cire soyayyarsa a ranki, na yi rantsuwa da abin bauta na ba za ki taɓa yin aure ba a rayuwarki. Kin san wane ne ni, don haka matuƙar ina da ragowar numfashi ba za ki taɓa yin aure ba. Ba na son sharrin maza da cin amanarsu. Ba zan taɓa bari wani ya aure ki ba balle ya hallaka mani ke." Kalaman mahaifinta ba ƙaramin ratsa ta suka yi ba, ta tattaro ƙarfin gwiwa ta bashi amsa da cewar, "Saboda ka cutar da mahaifiyata kake tunani duk maza haka suke? Wallahi sai na aure shi, sai na auri Usaini matuƙar ina numfashi." Wata iriyar mahaukaciyar dariya ya bushe da ita sannan ya ce, "Mu zuba ni da ke mu gani, matuƙar kika ga kin aure shi, sai dai idan bana numfashi. Wannan maganar ki riƙe ta a ƙoƙon ranki." Yana zuwa na zancensa firgita sarauniya ta yi ta miƙe zaune.
Daga can bakin ƙofar ɗakin ta wata inuwa ta hango tana shirin yin magana ta ga giftawarta. Ajiyar zuciya ta sauke a fili ta furta, ta nan ka ɓullo kenan, babu komai, ni dai warki ce daidai da ƙugun kowa. Tana gama maganar ta koma ta kwanta. Ganin bacci ya gagara ɗaukan ta ya sa ta miƙe tsaye ta nufi tsibirin Boka Rabo. A lokacin da ta shiga yana zaune a bakin wata ƙaramar ƙoramar da ke gudana da aikinsa. Ko da ya ganta ya yi matuƙar mamaki, zama ta yi a gefensa nan take ta zayyane masa abin da ya faru da ita tun daga zuwan Usaini har zuwa mafarkin da ta yi da mahaifinta. Sai da ya gama sauraron ta tsaf yana shirin ba ta amsa ta katse shi da cewa, na zo ne domin na tabbatar maka da cewar daga yau zuwa kowane lokaci za ku iya wayar gari da ɗaurin aurena. Na yi rantsuwa da ƙarfin ikona ko da auren da zan yi daga shi zan rasa rayuwata sai na yi shi. So nake mahaifina ya mutu da takaicina kamar yadda ya hallaka mahaifiyata ta mutu da haushinsa. Na sake yin rantsuwa da ƙarfin ƙudurina duk wanda ya cutar mani da masoyi ko waye sai na datse numfashinsa. Bala'i da masifa za ta iya kanainaye duk yankin da haka ta faru. Don haka na zo na sanar da kai idan kana da wani abu da za ka iya yi. Tana gama maganar ta miƙe ta fice daga cikin tsibirin. Fitar take da wuya mahaifina ya yi jim jikinsa a sanye ya furta, ba ni da ikon dakatar da komai amma zuciyata ta fara jin fargabar mummunar ƙaddarar da za ta afka wa rayuwarki ya ke sarauniya Shakundum. Haƙiƙa baƙin hayaƙin da nake kallo yana gab da tunkaro mu. Boka mai zamani ya ɗago yana kallon mutanen da ke wajen ya mayar da kansa wajen wani bawa da ke gefen hagunsa ya furta, yaro, ko ka san me ya faru bayan tafiyar sarauniya? Cike da zaƙuwa bawan ya girgiza kai. Waziri ya ɗan daɗa matsawa gabansa yana cewa, na fara hasashen abin da za ka faɗa a nan gaba. Don yadda Musa ya shuka rashin ɗa'a na tabbata bai isa ya hana sarauniya muradin ranta ba. Boka mai zamani ya yi wata iriyar dariya sai da ya mai isarsa ya zura hannu a cikin jakar bokancinsa ya zaro wani ɗan ƙoƙo wanda yake kife ba a iya ganin abin da yake cikinsa. A haka ya miƙa wa Waziri sannan ya ce, Waziri, ina son ka gaya mini wane launi kake tsammani wannan ƙoƙon yake da shi ta ciki. Amma ina fatan ba za ka juya shi ba kafin ka bani amsa. Jim Waziri ya yana nazari ya ƙare wa ƙoƙon kallo wanda jikinsa fari kar yake a mulmule. Kai tsaye ya ba boka mai zamani amsa da cewar, ina tunanin cikinsa zai kasance fari ko kuma ruwan ƙasa-ƙasa. Jinjina kai boka ya furta, juyo da ita ka gani. Babu musu Waziri ya ɗago da ƙoƙon, nan take mamaki ya zagaye lungu da saƙon jikunansu. Waziri da ya gagara haƙuri ya furta, a tunanina cikinta zai kasance launin da na gaya maka. Amma ya aka yi na ga ciki jawur kamar an jiƙa jini? Boka mai zamani ya karɓi ƙoƙon ya mayar da shi cikin jaka ya ce, yadda wannan ɗan ƙoƙon ya shammaci tunaninka, haka labarin sarauniya zai kasance muku. Za ku yi ta matuƙar jin mamakin abin da zai biyo baya. Lokaci ɗaya suka zuba masa idanu suna sauraron ci gaban labarin da yake ba su. Tafiyar sarauniya ke da wuya sai na miƙe zaune ina mamakin kalaman da mahaifina ya furta. Daga wajen da nake zaune na ce, ya kai mahaifina, shin akwai wani abu mummuna da yake sake tunkaro daular nan ne? Gyaɗa mini kai sannan ya ci gaba da aikin da yake ba tare da ya furta mana ko da kalma ɗaya ba. Ganin bai ba da fuskar bani amsa ba ya sa na koma na kwanta, amma cikin zuciyata ina mamakin dalilin da ya sa mahaifina yake faɗin ƙurar da yake hanga ta kusa tunkaro daularmu. Haka kawai na ƙwallafa raina a kan son ganin na san na gano dalilin da zai haifar da haka kuma bayan faruwarsa abin da zai faru. Usaini kan bai ƙarasa garinsu ba sai da ya shafe tsawon kwana 2, duk da ya ƙarasa da rana bai shiga a wannan lokacin ba sai da ya tsaya bayan gari sai da daddare ya tsala sannan ya ƙarasa. Ya yi haka ne don ya guje wa idanun da zai kai wa ɗan uwansa rahoton dawowar shi. Abin da bai sani ba shi ne duk shige da ficensa Alhassan yana da labari.
Don haka washegarin ranar da ya koma ya riski shela daga bakin Sankira a kan Sarki Alhassan yana gayyatar kowa a cikin fada. Usaini na jin wannan sanarwa haka kawai ya ji hankalinsa bai kwanta ba, ya san waye ɗan uwansa sarai don abin da zai iya aikatawa. Don haka babu jimawa ya wanka ya shirya tsaf ya nufi fada. A harabar gidansu ya samu an kafa Sarki Alhassan tanti, mazauni ya samu ya zauna yana mamakin irin murmushin da ya gani kwance a fuskarsa. Yana cikin nazari ya riski muryar Waziri ya fara gabatar da abin da ya tara jama'a a wajen. Yana rufe baki aka hau kaɗe-kaɗe da bushe-bushen ƙaho cikin nuna tsantsar al'ada. Sun jima suna abu ɗaya sannan Sarki Alhassan ya fara magana kamar haka. Haƙiƙanin gaskiya haɗin kanmu da sanin ya kamata mu yana matuƙar burge mu. Tabbas zuri'ar maharba zuri'a ce mai tarin albarka. Don haka na tara ku domin na tabbatar muku da dokokin da muka zartar da irin hukuncin da za mu yankewa ga wanda ya taka dokar da muka gindaya. Waje ne ya tsit, kowa yana sauraron Sarki Alhassan. Yana gama yin magana suka furta cau-cau sarki ɗan baiwa mai gadon mazantaka. A lafiya amanar Waziri shawarar Usaini. A daidai lokacin Sarki Alhassan ya ɗago karaf suka haɗa ido da Usaini, ɗauke kansa Usaini yana jan guntun tsaki. Sarki Alhassan ya gyaran murya nan take wajen ya tsit ya ci gaba da cewa daga yau rana mai kamar ta yau na haramtawa duk ɗan ƙasar nan ƙulla wata cinikayya ko kasuwanci da wata ƙasa ko daula. Ga duk wanda ya taka mana wannan dokar hukuncinsa shine hukuncin kisa. Daga yanzu da nake wannan maganar na haramta wa duk wani ɗan ƙasar nan yin wata doguwar tafiya mai dogon zango ba tare da sa hannu ko izininmu ba. Idan aka kuskurewa haka za mu ɗauki mummunan mataki a kan shi. Daga yanzu mun haramta auren duk wata mace da ba ta daga cikin jinsin maharba domin 'ya'yanmu da ƙannenmu suna nan da yawa marasa aure. Shin idan an bar su za mu ci gaba da kallon su ana zuwa ana auro wasu a kawo cikinmu? Lokaci ɗaya mutanen wajen suka ɗauki sowa da faɗin wannan haka ne, a bar bauta ta buɗa maka ranka ya daɗe har ƙarshen rayuwarka. Waziri ya dakatar da su. Sarki Alhassan ya haɗa hannuwa biyu cike da nuna tsantsar damuwa a fuskarsa ya ce, sai dai na tabbata idan har na furta wannan kalaman za ku iya ta zargina a kan son zuciya, alhalin ko kaɗan ba haka ba ne daga gare ni. Na auri sarauniyar wata daula wacce na kai ziyara yankin ta kwanaki yau kimanin wata guda kenan. Sai bayan na yi auren muka zauna da Waziri muka tattauna a kan wannan dokokin da muka zartar. A hargitse Usaini ya ɗago yana bin ɗan uwansa da kallo, take kalamansa suka fara yi masa amsa amo a dodon kunnensa. Bai ƙarasa nazartar kalamansa ba ya ji Sarki Alhassan ya ci gaba da cewa dalilin da ya sa ba a yi bikin tariya ba ta kawo mini uzurin mahaifinta ya yi tafiya. Kuma da Waziri ya kawo min wannan maganar na yi niyyar na sawwaƙe mata, sai ya nuna mani matuƙar na aikata haka zan zubar da ƙima da martabar masarautar nan da zuri'ar maharba gaba ɗaya. Yana kaiwa nan a zancensa mutanen wajen suka amsa masa gaba ɗaya da cewar wannan gaskiya ne. Usaini bai ƙarasa jin sauran kalamansa ba ya miƙe daga wajen a zuciya ya fice daga filin. Zuciyar Sarki Alhassan fes da ganin da halin da ɗan uwansa ya shiga, don haka ya ci gaba da cewa doka ta gaba, duk wanda aka samu ya tsallaka gidan matan aure ko aka samu macen aure tana cin amanar aure za a yanke musu hukuncin kisa gaba ɗaya. Yana gama maganar suka fara busa ƙaho, masu kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe suka fara yi. Nan take aka fara gasa dabbobi kala-kala ana ci cikin farin ciki da annashuwa. Usaini na komawa ɓangaren sa ya fara kaiwa da dawowa, ɓacin rai ya mamaye zuciyarsa, ya fara tunanin irin mummunan hukuncin da ya kamata ya yanke wa ɗan uwansa a cikin ruwan sanyi. Yana daga ɗakinsa ya ji tashi daga filin taron, sai da dare ya je har gida ya samu ɗan uwansa da magana. Amma nan take ya ce masa yana da uzurin da zai yi a wannan lokacin. Zuciyarsa a cunkushe ya koma gida, wata irin ƙiyayyarsa ta mamaye zuciyarsa. A daren ranar haka ya kwana ido biyu cikin ƙunci da ɓacin rai.
Washegari yana zaune Sarki Alhassan ya aika kiransa. Da farko wata zuciyar har ta yanke masa shawarar kada ya je, amma ya miƙe ya je. Don wannan zuwan da zai yi shi ne wanda za su yi ta ta ƙare shi da ɗan uwansa. Lokacin da Hussaini ya shiga wajen, Sarki Alhassan yana zaune cikin shiga ta alfarma. Ko gaishe shi bai yi ba Hussaini ya ce, "Na zo gare ka ne don na shaida maka duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Idan taƙamarka zalunci da ƙyashi, da sannu kwaɓarka za ta yi ruwa." Cike da izgili Alhassan ya ce, "Idan ta yi ruwa ka manta ina da ƙullun da zan ƙara mata ta yi kauri? Usaini, ba za ka taɓa jin daɗin rayuwarka ba, alƙawari ne na ɗauka sai na wargaza rayuwarka." A fusace Usaini ya fice daga wajen don ya tabbata ya yi matuƙar ci gaba da sauraronsa. Zuciya za ta iya ɗibansa ya hallaka shi har lahira, wanda ya san hakan a tsarin addininsu da al'adarsu laifi ne babba. Yana fita ɗakinsa ya nufa ya ɗebi muhimman kayayyakinsa da kayan farautarsa. Dokin da sarauniya ta bashi ya ɗauka ya sakar masa linzaminsa, a guje ya fice daga cikin masarautar. Tafiya mai nisa ya yi ba tare da ya sani ba, don haka sai da ya gaji da tafiya ya yada zango a bakin wata bishiya. Bayan ya gama hutawa ya sake hawa dokinsa ya ci gaba da tafiya, sai da ya tafiya mai nisa ya sauka a wani ɗan ƙaramin daji wanda daga shi zuwa daular sarauniya bai fi tafiyar sa'a ɗaya ba. Wata irin nutsuwa ya ji ta taso masa, ya sauke ajiyar zuciya, haka kawai ya ji hankalinsa ya kwanta, ko ba komai ya yi nisa da ɗan uwansa da mugun ƙudurinsa. Ta ranar da sarauniya ta yi mafarki da mahaifinta ba ta cikin walwala, kullum tana zaune cikin damuwa, da ta tuna soyayyarta da Usaini sai ta watsar da komai don ta tabbata babu abin da zai hana aurensa ta mahaifinta da ta yi mafarki da shi. Ta ci alwashin nuna masa iyakarsa. Da wannan tunanin ta ci gaba da gudanar da harkar gabanta. Sai dai a ɓangare ɗaya wata irin soyayyar Usaini ce yake nukurkusar zuciyarta. Wannan dalilin ya sa ta ci alwashin matuƙar Usaini ya haure mako guda bai dawo gare ta ba kamar yadda ya gaya mata, ita da kanta za ta shirya ta ziyarce shi. Ana cikin haka wata rana ta fita bayan gari shaƙatawa. Tunda ta shiga dajin ta ji gabanta na tsananta faɗuwa. Wannan shi ne karo na farko da faɗuwar gabanta ta fara sanyaya mata jiki. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa ta yi ba. Wani mutumi take hangowa kwance a bakin wata bishiya, tana sake tunkarar wajen ta hango shi ya miƙe tsaye yana kallon ta. Da ƙarasawarta idanunta suka yi tozali da shi. A yanayin da ta gan shi ba ƙaramin mamaki ta yi ba, sai dai ta ɓoye mamakinta ne tana ƙoƙarin yi masa iso don a tunaninta wajenta zai zo. Wajenta zai zo ya zauna yake hutawa. Dakarunta ta ba umarni da su koma don tana son samun damar tattaunawa da masoyinta. Suna zaune suna hira kamar almara ta fara hango wata rundunar dakaru guda hannuwansu ɗauke da miyagun makamai, da mamaki ta nuna wa Usaini. Nan take ya zabura cikin shirin ko ta kwana don ya tabbata wannan aikin Alhassan ne. Tana shirin yin wani yunƙuri ya janyo ta da hannunsa ya ajiye ta bakin bishiya, cikin wata iriyar murya ta ‘yan maza ya furta mata, "Kada ki bar wajen nan, sannan duk abin da za ki ga ya faru kada ki yi magana." Gyaɗa mishi kai ta yi cike da faɗuwar gaba. Kwari da baka hannunsa ya zaro ya ƙarasa gidan wata tururuwa, ya damƙi ƙasar kanta ya murje da hannunsa ya soka kwari da bakarsa a gidan tururuwar. Sannan ya ƙarasa wajen da sarauniya ya zagaye wajen da take tsaye. Bishiyar da take tsaye ya yi tsalle ya haye ya fara ciro ƙayoyin jiki, wata ƙatuwar kwalba ya hango ya fusgo ta da ƙarfin tsiya. Ƙayoyin ya sassoka mata da rai sannan ya saita wajen da yake hango dakarun, sannan ya ajiye ta tare da faɗin, "A kawar da maza ƙasa." Da wani irin gudu ta nufi wajensu, yana daga tsaye ya hango ta sun kacame da azababben yaƙi.
Sun jima suna abu ɗaya har suka samu yin nasara a kanta. Gadan-gadan suka tunkaro shi, nan take suka fara gabza sabon faɗa. Sai da suka ɗauki lokaci suna abu ɗaya sannan ya samu nasarar fatattakarsu. Cike da burgewa sarauniya ta tafa masa tana faɗin, "Tabbas na yi dacen jarumin namiji." Maganar da ta yi ita ta karya duk wani rufa ido da ya musu. Ganin sun tunkare ta ya sa ta yi ƙoƙarin aikata wani abin, amma ga mamakinta ta kasa taɓuka komai. Wannan ba ƙaramin ɗaga hankalinta ya ba, don haka ta sunkuyar tana ɗora hannuwanta a ƙasa cike da rauni da saddaƙarwa tana jiran ta ji sun far mata. Jin shiru ya sa ta ɗago, nan take ta lura da tseren gudun da suke yi Usaini ya fatattake su. Murmushi ta sakar masa, shi ma ya mayar mata da martani. Hannuwa ya buɗe mata cike da soyayyarta, ta faɗa jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah bisa.